To manzo Allah ya ce idan kuje fada cikin abin shan ɗayan ku, ya nutsar da shi, sa'an nan sai ya fitar da shi. Wata ruwa ta Abu Dawud ta ce yana domin in zai fada yana kare ka ne da fiffike wanda adda cuta ko? Sai fada da fiffike mai cuta, kai kuma sai ka sa magani. Sai mamadugun naka ya ce ina wannan hadisin da ifi na. Ai likitocin zamani su yi hukunci. Likitocin zamani sun tabbatar da cewa hadisin da ifi na, saboda sun tabbatar da kuje yana ɗauke da ƙwayoyin cuta daban-daban, ba su san shi da magani ba. Yana ƙunshe da Salmonella typhi, yana ɗauke da E. coli, shi na Escherichia coli, ko mu ce coli, wata bacteria ce. Yana ƙunshi da kaza, yana ƙunshe da kaza. Don haka kuje cuta ke cikin shi, babu magani. Suka ce kashin matsaya, ya za a yi cuta da magani su haɗu cikin wuri ɗaya? Malamai suka ba su amsa, suka ce ya za a ake zaƙi da ɗaci su haɗu wuri ɗaya? Yanzu ka samu icce mai zaƙi, kana iya ɗauka kunnen shi ka tamna ka ji ɗaci, amma ka ɗibi ɗane ka tamna ka ji zaƙi. To ya an kai sun ka haɗu? Muka ƙara musu amsa, muka ce ga air condition, ciki sanyi, waje me? Waje zafi. Ya aka yi haka kuma? Muka ce sannan na biyu, akwai jami'o'i guda bakwai. Akwai jami'a wadda take Sydney, an gane? Akwai sauran jami'o'i a gurguje guda bakwai waɗanda suka gano cewa ashe kuje yana kunshe da ma antibiotics. Sun ce abin ya ba su mamaki, team na researchers ɗin. Akwai wani professor da ake kira Andrew Beattie, wanda research supervisor ne na wanga project a wata jami'a wadda ake kira Macquarie University, tana Sydney, Australia. Yace sai su ga kuje ya fada cikin kashi, ya fada cikin jini, ya fada cikin cuta nau'i daban-daban, amma shi bai kamu da cuta ba. Suka ce shin wai mi ke sa ya hau bisa cuta shi bai yi cuta ba? Dole na da maganin cutar nan. Da haka ko da suka fara bincike sai suka gane cewa ashe nan gaba ma dambun kuda za a rinka yi ana ci. Don haka kuje antibiotics ne, yana kunshe da wasu antibiotics, an gane? Sannan akwai ina irin katon kujen nan na wajen mangwaro, annaboro ake kira ne ko? Drosophila melanogaster, wanda suke kira fruit fly, Drosophila melanogaster. Shi ma sun gano cewa yana kunshe da wasu sinadarai cikin jiki ne wayanda yanzu ake so a iya tatuwa a yi antibiotics na maganin ƙwayoyin cuta da shi. Wannan Salmonella typhi, Escherichia coli ko coli, Salmonella paratyphi, su wannan bacteria mai kawo cholera, mene da sauransu da yake duka waɗannan gabaki ɗayansu an gano cewa yana da antibiotics ɗinsu cikin jiki. Sai ga wata jami'a ma mai ban mamaki, ta ce kuma wai ita wani kuje na ta gani. Wannan kujen sun ce da ire-ire ne da zai yawa, sun gano cewa fika-fikai ne, they are natural antibiotics, they are natural antibiotics. Don haka suka zo da take some flies wings are natural antibiotics. Don haka bincike ne. Sannan a ɗauka ma a ce binciken zamani bai gane akwai antibiotics ciki ba. Malaman zamani sun ce kuji cuta yake kawowa ta typhoid, yana kawo cholera, yana kawo menene, yana kawo mi. Shin ya isa mu kore hadisi da shi? Ilimi na zamani aikin banza ne in ba su sani ba.
Yau yake ƙaryata abu, gobe ya tabbatar da shi. Yau yake cewa babu, gobe a yi bincike a gano. Wasu abubuwa da ya gano yau, waɗanda ya sani yau, mutanen jiya sun san su. In sun ce sai sun gani da idon su za su imani, suna imani. Don haka ba mamaki yau su gano abu, gobe su ce ba haka ba ne. Sun ce the greatest scientist in the history of humanity is Sir Isaac Newton. To amma duk aikin da Newton ya yi, Newton mechanics, gaba ɗaya sun ce gaba ɗaya ya ruguje, an gano kuskure na. Can baya kokuwa suke ta yi, ai hadisi kaza ya saba ma Newton mechanics, don haka hadisin ba daidai yake ba. To an gano Newton mechanics ɗin ma shirme ne. An gano yanzu Einstein theories su suke cin nasu lokaci. Sai ka ce mi mu ɗauka abin da daidai da hankalin mutane, ban sun mu je can ƙurya kimiyyar, mu koma daidai daidai hankalin mutane. Mu ɗauki Mendelian genetics, wanda ko ɗan sakandare na yi ne. Akwai incomplete dominance, akwai codominance, akwai inheritance of multiple alleles da makamantan ire-iren waɗanga abubuwan. An fahimta? Sex linked characters da makamantansu duk ba non Mendelian genetics ba ne. Mendel ya genetics, an gano can da in ka saba wa Mendel sai a ce a ka saba ma gaskiya, haƙƙul yaƙini. To yanzu an gano cewa Mendel ya kuskure, bai iya ba. Yanzu ma inda ake ciki ma kusan kashi 80% na aikin Mendel duk an zubar da shi, an ce ba daidai ba ne, ga abin da yake daidai. Mu je ga Dalton's atomic theory. Dalton's atomic theory, can da an ce gaskiya ce, haƙƙul yaƙini, atom can neither be created nor destroyed. How many atoms an kai creating yanzu? Atoms of the same element are the same in every aspect, shine in their atomic and mass number. Sai gashi an zo da baya an gano mi? An gano isotopy. Isotopy ya ƙaryatar da wannan. Atoms of the same element with the same atomic number but different mass number. Sannan an ce atom can neither be created nor destroyed. An gano kuma atoms can be destroyed ta hanyar mi? Radioactivity. Bincike na su Marie Curie da su Pierre Curie ko da makamantansu, an gano wannan. So me za ka ce kuma yanzu? Don haka ko cewa suka yi ba su gano ba, sai mu ce to iliminku bai kai ba, na manzon Allah ya wuce naku.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.